Nana Aisha tana ba mu labari sau da dama ta yi wa Annabi ba daidai ba, Abubakar ya zo ya dake ta. Wani lokacin ma ba annabin ta yau ba, kawai ta yi abin da bata wuce duka ba, dan tana da aure bai wuce a dake ta ba. Lokacin da ayat timama za ta sauka, Aisha ce ta aro abin kunne, Annabi zai yi tafiya da ita, amma ba ta da kayan kwalliya, sai ta aro abin kunne na wata, ko dai yayata Asma'u ko wata. Ana cikin tafiya, ashe Allah yana da hikima, yana so ya saukar da hukuncin taimama. Ana cikin tafiya a tsakiyar Sahara, sai wannan abun kunnen na Aisha ya fita daga kunnenta, sai ya faɗi ƙasa. Hikimar Allah, yana faɗuwa Aisha ta ce abun kunna fa ya faɗi, kayan aro. Abun kunnen da ya tashi faɗuwa sai ya faɗi daidai ƙasar raƙuminta, sai Annabi ya ce to a tsaya a nemo. Raƙumin da ya tashi sauka sai ya danne shi, ba yadda za a gani. Akai ta nema, akai ta nema, har lokacin sallah ya gashi a wajen babu ruwa. Ashe Allah yana so ya saukar da hukuncin temama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa rumfar tanti, ya shiga ya kwanta yana hutawa, ya baza sahabbai ce ayi gaba ayi baya, aje a nemo wa Aisha abun kunne na aro ne, daman ba nata ba ne. Mutane suka yi nema, suka yi nema, suka rasa, sai suka dawo wajen Abubakar baban Aisha, suka ce ka ga abin da Aisha ta jawo mana, ta tsayar da Annabi da sauran musulmi a wajen da babu ruwa akan abun kunnanta, ga lokacin sallah yayi. Sai Abubakar ya fusata, kawai sai ya tafi gidan Aisha, tana cikin bukka ita da Annabi. Tace a lokacin na miƙe kafafuwa na, manzo Allah yayi matashin kai da cinyoyi na yana bacci, sai ga Abubakar ya shigo a fusace, shigowa yadda nufin ya nakaɗa mata duka. Amma sai ya tabbatar Abubakar idan ya dake ta ta ji zafin bulala ta zabura, to za ta tashi Annabi. Duka ba, amma sai rinka zunguri na akwibi na haka, yana cakata da hannu. Tace to ni kuma ba na son in yi motsi mai ƙarfi kan in tashi Annabi. Tace amma wallahi ina jin zafin sukar da Abubakar yake min da hannu. To lokacin da iyaye suka daina ladabtar da 'ya'yansu mata a gidaje, maza ma suka daina, aka ce zamani ya zo, to shikenan sai mata su yi ta tsayar da suka ga dama, su yi ta abin da suka ga dama. Da haka mu sani cewa gyaruwar al'amuran al'umma ba zai yiwu ba sai ta koma zuwa ga asalinta, sai mun koma zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah da kuma kyawawan ɗabi'unmu da al'adunmu da muka gada iyaye da kakanni.
Ka. To in ban ɓace ka mu yi mami mu yabe ka? A walla sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi, da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, fushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko batawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba, ku da ka cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
Wanda ya dura ashar ya ce Annabi yana ashar, ƙarya yake, Annabi baya ashar, amma Annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi, yayi wani abin da bai dace ba, haka sai Annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, ya ce ya ibn Sauda, ya dan baka. Sai Annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya, lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai.
Abin zai daɗa fitowa fili idan muka karanta hadisi kudusi cikin Sahih Bukhari. Allah subhanahu wataala ya ce yasubbu ibn Adam, dan adam yana zagi na, walaysa lahu zalika, kuma bai dace ya min haka ba, in ji Allah. To shin shi Allah yana da iyaye ne bare ka ce ana kama iyayensa? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifatu ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi.
Tur kuma wadarai.
Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fa tut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya roko, wannan wallahi tsayen banza ne, magana banza ce, magana 'yan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayan banza, duk asatirul awwalina na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don Annabi.
Ko kabarin Annabi bai halitta ka tahi da Sokoto don ka tahi ka ziyarci kabarin Annabi a Madina ba. Ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba. Ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah, ba don ziyarar kabarin shi ba. Wanda ya tahi da niyyar ziyarar kabarin Annabi, wahalar banza ta yi, bai da lada.
Annabi ya tashi da daddare sa kayansa zai fita ya tafi makabarta, sai ta ma sa kayanta ta bi shi ko ina za shi. Ba fa za a yi da kai ba, karama kalla duk karatunka. Inda kana ta bi shi tana son ɗatsau ɗatsau, ta ga ya wuce gidajen matan ya tafi makabarta, sai hankalinta ya kwanta. Da ya gama sai ya dawo, sai ta biyo gudu ta shiga gida ta kwanta, sai ya zo ɗora hannu a ƙirjinta ya ji tana ta numfashi, ya ce tashi, me ya faru? Ki gaya min ko Allah ya gaya min. Ta ce wallahi ka sani ne, wato da na ga ka tashi a hankali, ka zura takalmanka a hankali, ka buɗe ƙofa a hankali, ka rufe ƙofa a hankali, sai wani abu ya faɗo min.
Amma manzan Allah mutum ne irin ki, mutum ne irin ka, algafar malam ka faɗa. Yaya mithiliyan yake? Shine yanda Allah ya halitta shi da uwa da uba, ta wasu dan uwa da uba, ke kai ma ta uwa da uba ne. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana cin abinci, kai ma kana cin abinci. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana bacci, kai ma kana bacci. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yayi aure, kai ma kana aure. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana son yaya, kai ma kana son yaya. Ya mithliyan yake? Yadda Allah ya sanya mashi zai iya shan wuya ya koka, kai ma zaka iya shan wuya ka koka. Amma in aka zo wurin isar da sako kuma ba yuha ilayya, ana mishi wahayi. In kin gane wannan ka huta. Kila mun gane wannan da kyau, dan akwai wanda suke ganin ba za a ce manzon Allah mutum ba, za a ce. To me kake so mu ce mishi? Mu ce mai aljani? To ai ko kai ka fa aljani. Mu ce mishi mala'ika? To ai mutum ya fi mala'ika. Mu ce mishi Allah? To in ya zama Allah, ai mamashi ta zama Allah, mahaifin shi ya zama wa, ƴaƴan shi sun zama wa, sahabbansa sun zama wa. To wannan cabalbalin ci abin da ina za mu kai? Kina mun gane. Amma in ya tsaya a bawa fa, yana nan a bawan Allah, ina nan a bawan Allah, matsayinsa kenan. Inna ma ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasul. Ni bawan Allah ne, ce ni bawan Allah ne manzansa, haka manzan Allah ya faɗa. Shi yasa Allah ya faɗa ma Allah rasul illa al balag wallahu ya'lamu, Allah shine mafi sani. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah ya sa abin da kuka bayyanar, wa ma taktumuna, da abin da kuka ɓoye. Abin da kuka bayyanar kenan. Wannan yana nuna maka ashe.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Shi kuma wannan sahabi ya yi alwala ya tafi masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Yasa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba.
Ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi.
Ce manzon Allah yana kuskure ga duk abun da ba wahayi ba, zai yi hukunci ya kalli zahiri, ya yi hukunci da zahiri. To sai ya zamanto kuma ya addu'a, ya ce ya Allah, dukkan wanda wato na tsine mai ko na zage shi ko na soke shi ko na mai wani abu wanda ya zamanto manzon Allah da zahiri ne, Allah da zahiri ne yake, Allah ka sa wannan ɗaukaka da matsayi a gare sa. Ina fata an fahimta. Kaga manzon Allah bai sani ba. So da yawa manzon Allah zai saba masa sahabbai, zai bata musu rai. Ga ayoyi nan da Allah ya zarge shi kwanan kanshi kanan kanshi, ayoyi da dama nan cikin Qur'ani Allah ya zargi manzon Allah da irin hukunci ne da irin kuskuren.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.